Ɗan Mace, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na 29. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayan tafiyar Dr. Steven ɗin, gefen bed ɗin da Rafiq ɗin ke kwance ta sake zaunawa tana kallon sa cike da tausayi. So da kulawa irin na mahaifiya. Maimunatu da yaranta suka shigo duba jikinsa, because lokacin da Dr. Steven ɗin ya shigo fita su suka yi, sai Hajiya kaɗai ma da ta kasa matsawa nan da can. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, ta wuraren ne muka dakata ni da ku. Yanzu kuma zan ja ku mu tafi cikin labarin kai tsaye. Maimunatu ta kalli Hajiya cikin damuwa ta ce, "Anya Hajiya, ba za mu sanar da su halin da ake ciki ba? You hear the doctor's word and even talk, we all know the have forgiven him. I think if he will even see the kid a kusa da shi, tunda dai abun da ya sa wa ran shi kenan, kamar ma hakan zai bashi ma ƙwarin gwiwa. Ko yaya ma kike ganin za a yi, Hajiya?" Say nothing, sai dai kan ta yi ajin zuciya and then ta girgiza kai. Maimunatu ta samu guri saman Arabian sitting da ke gefe ta zauna, fuskarta tana sake bayyanar da damuwa, ta ce, "Well, Hajiya, kin ce a'a, ni kuma a nawa tunanin ina ganin kamar hakan ya kamata a yi. Tunda dai Allah ya sa mun gane inda suke, ya kamata a ce zuwa yanzu sun san ma komai. Duk abin da ya faru fa a baya, idan muka ma tsaya muka yi tunanin, duk da yake Rafiq ne mai laifi tun farko, but we shall not forget that Ubangiji ya tsara faruwar komai. Babu wani bawa da ya isa ya tsallake kaddararsa, but alhamdulillah, since he realized was wrong and asking for their forgivenesses. I think yin hakan ma ko yi musu bayanin abin da ya faru by then was nothing." Hajiya was silent, tana tunani, bata ce komai ba. Maimunatu kuma was trying of talking alone cikin damuwa da alama na mutumin da ya sire, ta ce, "Hajiya, yanzu ko faɗa musu ma ba za a yi ba kenan, sai su san halin da ake ciki?" Hajiya ta girgiza kai ta ce, "Tun da yanzu da sauƙi, ki bari kawai, don't let them know. Yin hakan ma zai iya sawa idan ma ba su amince ba ya sake shiga wani halin." Babu yadda Maimunatun za ta yi, haka dai ta bar maganar. Da yake tun da Rafiq ɗin ya kwanta jinya, kusan kullum suna zuwa gidan an. Ba su suke barin gidan ba kuma sai dare sannan suke tafiya ita da yaranta. Ranar ma sai baya sun koma gida ne sannan Annin ta kira ta akan maganar Atif. Da kamar ma za ta faɗa mata abin da ya faru, sai kuma ma ta tuna maganar Hajiya. Haka ta danne damuwarta suka yi magana da Anni suka ajiye waya. Jinjina kai Annin ta yi ba tare da ta ce wa Nuras ɗin komai ba, sai dai kan tana jin faɗuwar gaba sosai sosai. Da ya tuna mata ma matsalar da ta yi silar raba su da gida. Bayan dogon lokaci ta yi ajiyar zuciya mai nauyi and not knowing a fili take magana ta ce, "Allah sarki baba, Ubangiji ya gafarta maka, ya ji kanka, ya ƙara maka lafiya, ya kula da bayanka." Shiru Nuras ɗin yayi yana kallonta da mamakinta. Maganar komawarsu gida kaɗai yayi, but he can't see the situation she has been through cikin ƙanƙanin lokaci. Lallai ƙaunar da suke wa mahaifin nan nasu mai girma ce. Duk girman laifi da ya aikata musu ya raba su da jikinsa, but a gare su har yanzu yana nan a cikin zuciyoyinsu. Indeed, the love between parents and their kids, only Lord alone know it is worth. Ya Allah, ka ji kan masoyanmu, mahaifanmu, ka yi musu rahama, afuwa, ka yalwata makwancinsu, sannan ka tabbatar da mu da su a cikin bayinka ‘yantattu. Amin. Miƙewa ya yi jikinsa a sanye ce, "Anni, good night." Ta gyaɗa kai a sanye ta ce, "Ok, Allah ya tashe mu lafiya." Ya amsa amin sannan ya fita. Dare yana fita bedroom ɗinsa ya wuce. Daren ranar tunaninnika ne ya yi ta yi, ba shi ya samu daman kwantawa ba until he made sure that he had finally made the decision that he thought was right. 2 days in between duka gidan sun rasa gane kansu. Anni ta yi tambayar duniyan nan amma ya ƙi ba ta gamsasshiyar amsa. Ita kanta gimbiyar wani salon share ta ya ɗauka, idan ma za su ɓata sama da awanni 5 zaune a guri ɗaya baya taɓa kallon side ɗinta. Kuma ita ma a lokacin duk abun da zai yi she did not care, sai da ta gama an ci gaba da tafiya. Nan lamarin ya fara ɗaure mata kai. And at the end of the day she was wondering ko ta yi masa laifi ne, ba ta sani ba. Cikin kwanaki ma da suka wuce tana ta tunani ko yanayin aiki ne ya saka shi gaba, amma Da ta tsaya ta fahimci lamarin, sai ta ga ma san ma babu abin da ya haɗo aikinsa da shirun da ya tsiro. And at first she thought she was the only one affected. Sai da ta gama ya gwada a gabanta sannan ta fahimci ba wai ita kaɗai yake sharewa ba. Ya amma dai natan ya fi mata ciwo. Sannan tsakaninsa da su Anni gaisuwa ne kawai. To ita ko gaisuwar ma idan ta yi, yana tafiya yake amsawa, shi ma a ciki a ciki, ba yadda za ta ji ba ne ba ma yake mata amsawar. Yau dai ta ji ba za ta iya jurewa ba, za ta zauna jiran ganin ta inda ma zai ɓillo, amma shiru har ƙarfe 11 bai shigo gidan ba. By then she was the only one a falon, duk mutanen gidan sun tafi sun kwanta. Tana ta zaman jiran sa har ma bacci ya fara fisgarta, ta gyara zamanta zuwa yanayin kwanciya. Daga haka dai bacci mai nauyi ya sace ta ranar. A nan ta yi rabin kwana, sai about ƙarfe 3 ta farka. Kanta ta ɗaga ta kalli agogo, nan idanuwan da suka hango mata ƙarfe 3 da mintuna 9. Ta mutsitsike idanuwanta a tunaninta ko ita ce bata ga daidai ba. But the clock showing her ƙarfe 3 da minti 9 da saƙon 45 AM. Wayarta da ke kusa da ita ta duba, still dai ta ga hakan dai take. Nan ma ta tabbatar daidai agogon yake tafiya. She was silent, tana tunanin ko ya dawo. Slowly ta miƙe ta isa kusa da window da yake ana iya hango harabar gidan. Ta janye curtains ɗin gurin tana leƙawa, ta hango motarsa a fake a gurin. Mamakinta lokacin da ya dawo har ma ya wuce ma bata sani ba. Ya kamata ma a hankali ta yi ajiyan zuciya tana mamakin sauyawar da ya yi cikin kwanaki. She looked back at the clock before ta wuce da tunanin zuwa da safe za ta rutsa shi sai ya faɗa mata gaskiyar abin da yake faruwa, because ta gaji da share tan da yake yi. Dole ne ya faɗa mata, idan ma laifi ne ta yi masa bata sani ba sai ta ba shi haƙuri. Because ita dai Allah ya sani ba za ta iya yin wannan rabin gaɓar ba. Da wannan tunanin ne ta samu damar shigewa bedroom. Kayanta kaɗai ta iya canzawa, ko wani irin ƙoƙari ma bata tsaya ta ɓata kanta wurin ma shafa irin abubuwan da suke shafa an za su kwanta ba. Ta cire 'yan kunnenta kawai saboda gudun ma Anni ta farka ta yi mata faɗa tana kwanciya da 'yan kunne. Tana gama abun da take yi ta nemi kusa da Annin ta kwanta, idanuwanta suna kallon sama, zuciyarta duk babu daɗi. A haka ta daure ta yi addu'a, ta shafe jikinta haɗe da rufe idanuwanta a tunaninta baccin zai sake ɗaukar ta, but yanayin damuwar da take ciki ya hana ta ma ta sake jin bacci. All of which came after she did not really care like what happening just now. Saboda ta san dole ta falo ya wuce, kuma ma ta san ma zai yi wahala ma a ce bai ganta ba. Shi laifin me ta yi masa ma da zai laifin shin laifin me ta yi masa ma da zafi haka da ya hana shi ta tashinta? Tunanin iri-iri ta yi ta yi, zuciyarta cike tab da damuwa. A haka har alfijir ya keto bata samu ta rintsa ba. Da ta ga dai lokaci yana tafiya an ba baccin take yi ba, ta tashi ta shiga bathroom ta ɗauro alwala. Bayan ta fito da shimfiɗa prayer mat ta fuskanci mahaliccinmu. Sai da ta fara yin raka'atul fajr sannan ta yi subu. After ta idar da sallah tana zaune tana azkar har wajen ƙarfe 6 daidai. Da ta ji bacci yana neman ɗaukar ta a nan zaune akan darduma, ta tashi ta tattara komai ta mayar muhallinsa ta kwanta. In the morning at about ƙarfe 7 ya fice daga gidan. Ba shi ya dawo ba sai can misalin ƙarfe 10. Nusra da ke zaune a falo tana fama da assignment ta ji alamar shigowar shi. Ta ɗago ta bi shi da idanuwanta, kallo ɗaya ta yi wa fuskarsa ta gane he was not in the mood as he did not speak. Hakanan ita ma bata kula shi ba har ya wuce. Ko me ya tuna kuma ta ga ya dawo da baya, tana ganin ya juya ta ɗauke kai. Ya kalle ta kamar zai yi magana again da ya fasa, ya juya ya shigewar shi. Girgiza kai ta yi ta mai da hankalinta kan abin da take yi. Zuciyarta ta sanar da ita, ki je yanzu kafin ya sake fita. Da sauri ta tashi and left behind, tana jin zuciyarta tana yi mata babu daɗi. Knocking ta fara yi tana tsaye, ta ji shiru, ta sake yin knocking. Nuras da ke tsaye ya haɗe rai ya ce, "Who is there?" Nusra ta gyaɗa kai tana danne ɓacin ranta ta ce, "Ni ce." Shiru yayi bai sake magana ba, har ma ta yi kamar ma za ta koma, ta ji dai ba za ta iya tafiya ba, ta tura ƙofar ta shiga. A bakin bed ɗin shi ta hango shi tsaye ya riƙe waist kamar ma mai tunani. Ta mayar da ƙofar ta rufe, da sauri ya waiwayo jin an shigo, ya tsare ta da idanuwansa. Ta tsaya daga inda take bata ƙarasa ba. Tana sauke idanuwanta daga kanshi saboda kallon da yake mata. If she keep looking at him to know that za a samu matsala. He was silent and waiting for her to speak, but for about 5 minutes she could not say anything.
He turning slowly and continued to look at what was in front of him. Ajiyan zuciya ta yi and then ta fara ƙoƙarin yin magana. "I want to talk to you." Bai ji ba ya ce, "Okay." Bai juyo ba ya ce, "Okay." Ta kalle shi as he turning his back, ta daure ta ce, "But you turning away from me. How can I speak?" Ya ce, "Ina sauraron ki, faɗi abin da kike son cewa." Kasa daurewa ta yi, a hankali ta fara tahowa har ma ya rage nisan da yake tsakankanin su ba shi da yawa, sannan ta dakata. Muryarta tana rawa ta ce, "I don't know what's going on. Cikin kwanaki duk ka bi ka canza min daga yadda kake. Idan ma laifi ne maka, ya kamata ce ka sanar da ni, saboda ɓoyewar babu amfani da zai mana. A nawa tunanin yanzu mun riga da mun wuce matakin da za mu ɓoye wa juna wani abun. Ni ban san menene na yi maka ba da zafi haka. I just keep quiet and waiting for you to tell me. But sai na gama this was not the solution. Why are you always angry with me?" Juyawa ya ci gaba da kallon ta, har a lokacin hannayensa suna saman waist ɗin shi. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya taɓe baki kamar ba zai ce komai ba. And then simple ya ce, "Babu abun da kika yi." Ta yi saurin kallon shi, bakinta har haɗewa yake, ta ce, "If there is nothing, me yasa ma zaka kana share ni? Ko gaishe ka fa ne fa sai ka ga dama kake amsa min. Baka taɓa tunanin ina jin ciwon abun da kake aikata min ba? I am a being like everyone who knows happiness and rivalry. Idan ma ba laifi ne maka ba, me yasa ma da can baka taɓa min haka ba sai yanzu?" Idanuwansa ne ya lumshe ya buɗe ce, "Na faɗa miki babu komai." A tsiwace ta ce, "Wallahi akwai. Because matuƙar babu ƙira, na tabbatar babu abun da zai ci gawayi. Just come out and tell me. Idan ma ra'ayi ka canza a kaina, ba sai ma ka bani wahala ba, kawai dai ka fito ka faɗa min." Ka sake yayi yana kallon ta fuskarsa da tsantsar mamaki, dama ta iya faɗa haka? Yadda ta ga ya tsare ta da ido, ta yi blinking idanuwanta ta ce, "Baka ce komai ba." Yayi ajiyan zuciya ya ce, "What do you want me to say?" Tana haɗe rai ta ce, "Says everything." Yayi takaitaccen ajiyan zuciya ya ce, "I think na faɗa miki babu komai ko?" She quickly interrupted him. "I can't believe there's nothing." Ya ce, "Okay, ƙarya nake kenan?" Kuka ta sa masa, yayi saurin matsawa kusa da ita a rikice yana faɗin, "Look, ni fa ban ce ki min kuka ba, ban faɗa ba, yi shiru. Daga tambaya kawai sai ki sa min kuka?" Cikin kuka ta ce, "To ni ya kake so na yi da rayuwata? Me kake so in yi? Shin baka tunanin cewa ina jin ciwo har a cikin zuciyata? Shin kenan ko kowane lokaci bana da kwanciyar hankali a rayuwata? Da wanne zan ji don Allah? Da damuwar da ta dame ni ne ko da damuwa da nake ciki, ko kuma da abin da yanzu muke fama? Zan ji ne da wanne guda ɗaya, da naka ko kuma da nawa? Idan na tambaye ka ka ce min babu komai, na yi shiru ina tunanin za ka faɗa min abin da yake faruwa, nan ma babu mafita. Na zo kusa da kai, ina nema na ji me na aikata maka mai girma haka wanda har za ka dinga yi min abin da kake min. Nan ma ka ce min babu, ya kake so in yi da rayuwata? Ina kake so in saka kaina? Kawai ni ka fito ka faɗa min abin da na yi maka." Sumar kanshi ne ya shafa hankali ya ce, "Ok, na ji, zauna mu yi magana tunda dai haka ma kike so." Da ƙyar dai ta yadda ta zauna a saman study table ɗinsa, shi ma kan baya. Bayan ya ci baƙar wahala wajen lallaɓa ta, ya zauna saman resting chair yana kallon ta. Ta ɗago tana goge hawaye, suka haɗa idanuwa da shi. Ta sake tsuke baki kamar ma idan ya yi wani magana za ta sake saka masa kuka. Ƙasa ƙasa ya ce, "What do you want me to tell you right now?" Bata yadda ta kalle shi ba ta ce, "Everything." Ya ce, "Akan me zan faɗa miki komai?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Shi ma shirun ya yi mata sai da ta sake kallon shi and then he began to tell her about his plan for their trip to Nigeria, but ya ɓoye mata da yawa daga cikin ƙudurinsa na yin hakan. Ta yi ajiyar zuciya bayan ta gama ji ta ce, "To, amma shine ma sai ka dinga share ni akan wannan abun? Hmm? Ta yi ajiyan zuciya bayan ta gama ji ta ce, "To, amma shine ma sai ka dinga share ni akan wannan abun?" Ya yi mata murmushi ya ce, "Ba na so a cikin ku duka wani ya ce ma ba za a je ba." Ta ce, "To kuma ai baka faɗa mun ce ba za mu je ba." Ya ce, "Eh, babu mamaki yanzu da na yi haka ma ku yi saurin amincewa." Ta yi ajiyan zuciya kaɗan. Daga nan dai kuma sai ta sauko saboda ta ji dalilin nashi. Sun ɗan yi dai hira sosai cikin raha da nuna kulawa sannan ta fita.
Tana tafiya ya ajiyan zuciya ya fara shirin sake fita because zuwa next week yake shirya musu barin ƙasar baki ɗaya. Cikin satin gaba gaba ɗaya ma bai samu zama ba a hospital, kuma tun da ya sanar da su maganar tafiyarsa cikin wani satin duk sai suka hana masa sukuni. Kullum idan ya fita tun safe baya samun dawowa da wuri sai dare sosai. A haka dai kwanakin da suka yi saura suka yi ta zuwa suna wucewa. Ranar ana gobe jirgin su zai tashi zuwa. Suna nan suna zaune a falo suna hira, but duk wanda ka kalla cikin su su ukun nan, Anni, Loli da Nusra, za ka iya gane damuwa and they feel that the still they have, but duk da haka ba su ma fasa danne damuwar ba ta hanyar yin raha. Barira tana tsaka da basu labarin Nuras ya shigo falon da niyyar tambayar Anni. Shigowar kiran Maimunatu wayarta shine ya katse masa hanzari. Ita kanta Annin da ta duba mai kiran tunaninta ta kasa yi. Tunaninta kasawa ya yi because ma bata sani ba ko lafiya ta kira ta a irin wannan lokacin. Ta daure da ta ɗauka, da sallama suka gaisa. Annin ta tambayi jikin Rafiq. Bayan nan Maimunatu ta daure ta ce, "Ni kuwa Adda Maryam, kwanakin da suka wuce kamar ma mun yi wani magana da ke ko?" Annin ta yi jim kafin ta ce, "Which is it?" Maimuna ta ce, "Akan Atif nake magana, kamar ma na so na jikin ce min kun san shi." Annin ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Yes, I made that statement, but ina fatan lafiya." Maimunatun ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Lafiya kalau, sai dai ina son tambayar ke kowane irin alaƙa ya haɗa ku da shi har kuka san shi?" Annie was silent as she looked at Nusra before she could explain to her. Maimunatun ta jinjina kai bayan ta gama sauraron bayanin Annie da ta ce, "But since suka rabu da Baby, wani abu ya sake haɗa su? I mean, ya sake zuwa gidan?" Annin bata yi ƙasa a gwiwa ba ta bata labarin abin da ya faru a ranar da ta kira ta, har ma ta sanar da ita cewar ɗan abokin Rafiq ne. Maimunatun ta sake jinjina kai ta ce, "Ki yi haƙuri Adda Maryam da kiran da na yi miki, but the fact is that yau tsawon sati guda kenan ana neman Atif, sai dai he has been lost. Ana ta binciken inda ya shiga because at first we all thought whether the kidnappers kidnapping him. Duba da matsayin mahaifinsa, ana ta sauraron a ji kiran wayarsu, but shiru until then a security guard came yake shaidawa mahaifansa Atif was locked up at a police station." Anni cikin nuna damuwar ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare ya kiyaye gaba." Without ta damu ma abun ta ji abun da ya kai shi station din. Maimuna ta ce, "But for now, maganar da nake miki, bayan iyaye sun je station ɗin da case yake gurin su, sun bibiyi dalilin kama shi and they were informing that Nuras was the cause of his arrest." Cikin ƙarajin tashin hankali Anni ta ce, "Shi Habibin ne ya aikata haka?" All of them who were there to hear what Annie had say sai suka tsare ta da idanuwa and waiting to hear what was going on. Nuras kan ma jin abun da ya faru a yanayin da Annin ta ambaci sunan shi take gaban shi ya ƙara ya fara wani dukan uku uku biyu. Ya san tabbas tun da ya ji haka ƙarshen ta abun da yake ɓoyewa ne ya fito sarari. Har Annin suka ƙarasa magana da Maimunatu babu wanda ya san ma me ake yi. Bayan ta ajiye wayar ta kalle su, duk suna zuba mata idanuwa, jira suke su ji ma me za ta faɗa ko kuma mu ce ta ina za ta fara. Annin ta girgiza kai cikin takaici ta ce, "Habibi, tell me the story." He quickly looked at her ya ce, "Annie, what kind of story do I have to tell you?" Kai tsaye ta ce, "Labarin wanda ka saka aka yi arrest." Saurin kallon ta yi zai yi magana ta ɗaga masa hannuwa. "If you know you won't tell the truth, ka ja bakinka kawai kai min shiru. But be sure zuwa safiya before we leave the country ka fitar da wanda ka saka a kama." Lola cikin tuntuɓan harshe take tambaya, "Anni, waye ya sa aka yi arresting?" Tsaki ta yi tana girgiza kai ta ce, "Yo, banda ma shiriri ta irin na Habibi, wai wannan yaron tsohon saurayin Baby fa ya sa aka kama. Yau tsawon sati iyayensa sai neman shi suke, amma saboda iya shege babu wanda ya sani." Loli ta zaro ido ta ce, "Why is he arrested?" Anin ta sake tsaki ta ce, "Yo, ni ma ina ma zan san me yasa ki haɗo su. Nan dai kwanakin da suka wuce a baya ya zo dai ya bani labarin, na ce da ya haƙuri ya bar komai a hannun Ubangiji. Ya ce min har sun haɗu da shi Atif ɗin a can gidan. Har ya sa ma na kira Maimunatu na tambaye ta ko suna da wani dangantaka ne da shi, ta ce min babansa ne abokin. Sai kuma ma ta yi shiru bata ƙarasa ba.
Loli cikin jimami ta ce, "Amma Habibi, baka kyauta ba gaskiya. Me yasa ma zaka sa a kama mutum a kulle? Ka san ya iyayen shi ma za su ji da basu gan shi ba?" Yayi shiru bai ce komai ba. Loli ta yi masa nasiha sosai, sannan ta ce masa ya saka a sake shi, tunda dai su police ɗin da yake a hannunsu sun ce sai ya ba da umarnin a sake shi za su rabu da shi. Nusra ta yi tsagal kamar ma an tambaye ta ce, "Anti, da kun ma bari ya ɗan ƙara ko da sati 2 ne, ba zai sake shiga abin da bai shafe shi ba." Anin ta zuba mata idanu ta ce, "Saboda haka ake hukunci a garin ku ko?" Ta yi shiru tana kallon yadda ma ya tsare ta da ido ta ce, "To Anni, ba shi dai ya ɓata mutane suna ba, ba dai shi dai burin shi kawai ɓata mutane suna ba, gobe ma sai ya sake ɗora zato akan wani. Ai dama ai Hausawa na cewa igiyar zato ta fi alƙali iya ɗauri." Dariya Barira ta sa ta ce, "Haka yake ‘yar ɗaki na." Anni dai ba su sake cewa komai ba. Daga haka dai hiran sai ya koma tsakanin Nusra da Barira kaɗai. Shi ma yallaɓai ɗin dai ƙarshe, since his parents asking him to expel Atif. Ya yi musu sallama ya shiga bedroom ɗin shi. In the morning, after they had all packed up before su wuce airport, ya yi taking excuse na mintuna 20 zai je ya dawo. Lolin tana tsare shi da idanuwa ta ce, "Ina fatan dai can zaka je ko?" Ya gyaɗa kai ce, "Eh, zan yi signing ne, sai shi zai sa dama na je." Ta jinjina kai suka yi masa fatan dawowa lafiya ya fita. Before he returning, they all cover everything in white. Suna zaune daga su sai luggage ɗinsu sun yi jugum. Har ma ya dawo yana shigowa, after he had assured them Atif had been released, suka fita da kayan ya sa a boot. Kai tsaye daga nan airport ɗin suka wuce. Bayan an gama musu checking kayansu da komai da komai suka wuce, Nuras kuma sai da ya jira ƙarasowar wani direban ofis ɗinsu ya ba shi car keys ɗinsa ya mayar masa da motar gida, sannan ya wuce inda su Annin suka wuce. Suna ta zaune and waiting for the time har aka fara kiransu. Zuwa lokacin kam da suka ga suna shiga jirgi nan suka sake tabbatarwa lallai tafiyar za su yi da gaske. Gaba ɗaya jikinsu sai ya ɗauki sanyi. Har suka gama shiga suka zazzauna, babu wanda ya sake magana da ɗan uwansa until their flight flew into space. Sai dai mu ce travel safely, Nuras family, ko kuma mu ce Anni family, ko kuma mu ce duk yadda ma muke so muna iya faɗi ko? To on Rafiq side kuwa cikin lokaci ma iya cewa alhamdulillah. Dalili kuwa shine tun a daren da al'amarin ya faru, bayan Dr. Steven ɗin ya bashi kulawar da ta dace ya tafi. He was never able to wake up again until tomorrow morning. A safiyar kuma ko da ya tashi jikinsa ma ya yi sauƙi kamar ma ba shi ne ma ya yi dab da tafiyar barzahu ba. In spite of all this, there is a nurse da Dr. Steven ɗin ya ajiye ta ta dinga kulawa da shi, but Hajiya tana nan a zagayen shi. Kullum safiya Dr. Steven ɗin yake zuwa ya duba jikinsa ya sake ba shi shawarwari ya tafi. Haka Hajiya ita ma take saka shi gaba kamar ma ƙaramin yaro, tana sake ɗora shi a hanyar har ma ta samu ma ya ɗan fara samuwa. Ko in ce ɗan fara samuwa ne ko rage damuwa ne. Ranar ana gobe za su bar ƙasar da dare, yana zaune a falonsa ya yi shiru Hajiya met him. After she came in, she began to tell him what had happened to Atif, but he said nothing. Sai da ta gama zaunawa jin ya yi shiru bai amsa ba sannan ta fahimci hankalin shi baya tare da ita. Ta sake yin magana ta ji shiru, kallonsa ta yi ta jinjina kai kafin nan ta dawo kusa da shi ta taɓa shi. Saurin dawowa duniyar sai ya kalle ta a hankali yana lumshe idanuwansa. Hajiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina ta magana ma na ji ma baka ce komai ba. Tunanin me ma kake yi ne har haka?" Yayi ajiyar zuciya ya ce, "Nothing, Hajiya." Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Ina faɗa maka abin da ya faru da Atif. Ai na ji baka ce komai ba. Tunani kake ci gaba da yi ko abin da aka hana ka? Me yasa baka jin magana ne? Anya Rafiq, ba za ka sa wa ranka haƙuri ba kuwa?" Ya yi shiru bai ce komai ba. Ta ɗan yi masa nasiha dai sannan ta faɗa masa abin da ya faru da ɗan abokin nashi. Har wayar da Maimunatu ta yi mata yanzu babu jimawa ta sanar da ita. Rafiq was silent and wonder what had happened between Nuras and Atif. But till morning his thoughts were gone and he could not find anything. Yana zaune da safen tunanin abin da Hajiya take yawan faɗa masa ya dawo masa cikin kunya.
Cikin sauri ya kira Clark because yau dai koma me zai faru, he wanted to go out and ba wani guri yake son zuwa ba illa gidan. So yake a yi ta ta ƙare tsakankaninsa da su because he's tired of punishment himself whatever he has done for them. Tuni ma ya gane kuskuren shi and ya yi nadama, but his intention is now to continue to live in peace. So sorry, there is wallahi these days I don't feel to type. Shi ne fa, ita ce fa, ita ce ba ta jin daɗin yin rubutu ba, kuma abin da ya kamata in karanta muku ba kenan. Mun zo gabar da damu dakata, a nan wurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance littafi na 30. Yawwari littafi na 30 ɗin yana nan akan hanya tare ne, wanda rubutun ya samu ne daga Smasha, Aslish Smasha ita ce marubuciyar labarin ɗan mace. Wanda ni kuma Sadiq Namiji One nake jagwalgwalo muku jagwalgwalo ɗin. Ta.